Dubun-dubatar jama'a ne suka halarci bikin buɗe kasuwar shanu ta ƙasa da ƙasa tare da buɗe masallacin Juma'a da kuma bikin shan fura na duniya. An gudanar da bikin ne a garin Maliya da ke jihar Nasarawa, hedikwatar ƙungiyar Miyetti Allah Kautal Hore na ƙasa, wanda shugaban ƙungiyar Alhaji Abdullahi Bello Bodejo ya gina. Ga dai yadda bikin ya kasance.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shugaban wannan zama, Injiniya Ibrahim, da sauran shugabannin Fulani, sangarin Tudun Wada, da sauran magabata da 'yan uwa, muna barka da zuwa wannan wuri. Muna kuma mika godiya ga Allah a madadin to Dr. Abdullahi Adamu Turakin Keffi, wanda shi ne aka gayyaci zuwa wannan wuri. To da Allah ya ce a mishi uzuri, akwai wani biki da aka gayyace shi tun kwanakin baya a ƙasar Nasarawa. So bai samu zuwa baya ba su kuma wannan rana ne aka zai je wannan biki. Sai kuma ga wannan biki na buɗe masallaci da ƙaddamar da kasuwa. Ya ce da Allah ba ku tabbaci yana tare da ku, yana kuma wannan kasuwa fatan alheri, yana kuma ma Alhaji Bello Bodejo addu'a, Allah ya fida shi duk abin da ya shiga, Allah kuma ya sa ya gama lafiya, Allah kuma ba shi ladan wannan aiki da ya yi. Ya kuma gaya mu in gaya muku dan Allah a ba mai gona mai girma gwamnan jihar Nasarawa haɗin kai don a samu zaman lafiya. Wannan kasuwa da aka buɗe hanya ne na ci gaba da kuma zaman lafiyar Fulani da sauran al'umma. So dan Allah, dan Allah, duk abin da za a zauna lafiya a yi a zauna lafiya. Allah kuma ya sa wannan ƙasa namu ta zauna lafiya. Allah ya sa a zauna lafiya. Wannan aiki ibada da yi kuma Allah ya bashi lada, Allah ya bashi lada. Allah kuma ya sa wannan kasuwa ya zama hanyar haɗin kan Fulani da sauran al'umma. Allah kuma ya sa mu zauna lafiya. Allah ya rufa mana asiri. Ya ce lalle lalle a yi da gaisuwar shi da kuma fatan alheri gare ku. Allah kuma ya sa shi Bello Bodejo fito lafiya, ya samu iyalan shi lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Nan ana kiran kasuwar duniya kenan. Wannan wani mafarki ne da marigayi Sardaunan Sokoto Sir Ahmadu Bello ya yi a lokacin da yake mulki. Ya so ya buɗe irin wannan kasuwanni da za su zamanto a boda, garuruwan da ke boda tsakanin arewacin Najeriya da yammacin Najeriya. Dalilin tunanin Sardauna a wannan lokaci shine domin ya bunƙasa tattalin arzikin arewa da 'yan arewa. Mu 'yan arewa Allah ya mana arzikin noma da kiwo. Wannan al'amari na noma da kiwo, Sardauna ya so ya buɗe wannan kasuwa, duk wani wanda yake buƙatar wani abin da ɗan arewa yake nomawa ko yake kiwatawa ko yake sayarwa, to ya zo boda tsakanin arewa da yammacin Najeriya ya saya ya koma, shi ma ya kawo nashi kayan a wannan kasuwar, shi ma ɗan arewa ya siya ya kawo arewa. Wannan shine tunanin marigayi Sardauna Sokoto Ahmadu Bello a lokacin da yake mulki. Bayan rasuwarsa, waɗanda suka biyo bayan shi su ma sun yi irin wannan tunani na ƙirƙirar irin wannan kasuwa. Amma Allah cikin ikon shi, duk da manyan da muke da su a arewa da jagororin da muke da su, sai Allah ya azurta wannan bawan Allah Abdullahi Bello Bodejo da tabbatar ma Sardauna da wannan mafarkin da tunanin shi. Wannan abun alfahari ne daga duk ɗan arewa, ko musulmi ko kirista ko bafulatani ko bahaushe ko babarbare ko ibira ko lantan ko ɗan kaje ko wani yare ne kai, In dai ɗan arewa ne kuma kana alfahari da arewa, to abin da Bello Bodejo ya yi a wannan kasuwa ya yi abin da Sardauna ya so ya yi. Ya kamata a duba Bello Bodejo a matsayin Sardaunan wannan zamanin, domin mafarkin Sardauna da tunanin shi aiwatar. Wannan kasuwa, kamar yadda na faɗa, ba kasuwa wace ta Fulani kawai ko ta Hausawa ko ta yan arewa, duk da yake a arewa aka yi ta. Kasuwa ce ta duk wani wanda yake harkar saye da sayarwa na shanu. Kuma mun sani mu ke kiwata shanun, mu ke noma abincin da shanun suke ci, amma waɗanda suke moran shanun, suke moran dukiyar da ake samu a jikin shanun, ba mu ɗin ba ne, waɗanda suke zuwa daga wani wuri ne wanda ba arewacin Najeriya ba. Allah ya azurta saniya, komai da yake jikin saniya kuɗi ne.
Shugabanni kenan daga jihar Oyo wanda suka samu damar halartar gagarumin biki na ƙungiyar Miyetti Allah Kautal Hore a nan garin Maliya da ke jihar Nasarawa. Wakilan, zan iya cewa shugabanni ne na jihar Oyo. Za mu iya ganin shi shugaban ƙungiyar tare da sarakuna na Fulani wanda su ma sun samu damar halartar wannan gagarumin biki wanda aka gabatar na ranar shan fura na duniya da kuma babbar kasuwa ta Maliya wadda aka buɗe a halin yanzu.